Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan idan mutum yana da raunin sha'awa kuma baya iya biya wa matar shi buƙata, to ga wannan hanyar da za ka iya amfani da ita, ko kuma za ki iya haɗa mijinki. Kuma simple hanya ce, ba ta da wahala. Idan mutum yana da rauni baya iya biya wa matar shi buƙata ko kuma yana da saurin kawowa, to zai iya amfani da wannan hanya ɗin. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Da muke magana akan rashin sha'awa, kasa biya wa mata buƙata, za a iya amfani da wannan hanyar. Yanda za a shi ne za a samu citta garinta. Idan aka samu citta garinta, sai a samu zuma, sai a samu madara ko nono. Za a ɗebi citta cokali ɗaya, sai a zuba a nono, sai a zuba zuma cokali 2, a gauraya ana sha. To in dai namiji yana shan wannan, to in Allah ya yarda zai iya biya matar shi buƙata cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.